Mun goda Allah tun da wannan annabi shi ne uban ɗakin mu, ai sai godiya. Wallahi ban ga kamar Rasulallahi ba, kuma ba kama ta salahira har duniya. Allahu tun daga yanzu na shaida maka komai da komai na rabu gaba ɗaya, na ba da shi gun shugabanmu Muhammadu, dukkan abin da na mallaka baki ɗaya. Sallar da na yi Allah idan ta tabbata, ya rabu in ha ta zamo karɓaɓɓiya, ladanta ya Allah gaba ɗaya jimlatan, Allah ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Azumin da na yi a duniya ya rabbana, kuma har hajin nan ta wado baki ɗaya, dukkan abin da na aikata nan duniya, in dai akwai mai kyau cikin sai lahiya, in har abin zai sa in san lada ciki, ladan ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Ni ko a kullum rabu sanya in ta yin aikin ibada mai yawa zaɓaɓɓiya, dukkan irin ladan da zan samu duka, kullum ka baiwa Muhammadu mu gaba ɗaya. Ko da a ranar lahira ya rabbana, ban samu aiki na wa mai kyau ko ɗaya, ƙaunar Rasulallahi ne ɗaya ta ishan, ba wai kawai ma lahira har duniya. Allah ka shaida ni ina san Amadu, daga baki Allah har zuwa kuma zuciya, albarkacinsa ilahu duka fitar da mu dukan musiba mai yawan sarƙaƙiya. Wannan zama mara kyau na halin duniya, na baƙin ciki da rashin zama kuma lafiya, da yawan tunani babu bacci ko kaɗan, sai ƙanƙani asuba zuwa kuma safiya. Ba zan faɗo komai ba Allah ka sani, mun dogare a gare ka ya sarki ɗaya, kuma mun sani laifinmu ba zai ƙirgu ba, Allah ka yafe laifukanmu gaba ɗaya. Mun san irin rahamarka Allah tintini, in an ka tuba gare ka sai aga lafiya. Mun tuba Allah ga madumin sujjada, mun miƙa hannayen mugun kai lafiya. Mun roƙi ya Allah ka gafarta mana da uwa uban Ubangiji baki ɗaya. Allah ta'ala dukawo mana sutura, kuma dukiya Allah da tarin lafiya.